Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To jama'a, 'yan uwa, manya da ƙanana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau, kamar yadda kuka ji shugaban ƙaramar hukumar Ungogo ya yi magana, mun zo wannan gari na Rimin Zakara saboda mai muku ta'aziyya na 'yan uwanmu kuma 'ya'yanmu matasa wanda suka rasa rayukansu su uku bisa wannan ibtila'i da ya faru. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa ƙarshen wahalarsu. Iyaye da 'yan uwa da abokan arziki, su kuma Allah ya ba da haƙurin jurewa da dukkanin al'ummar musulmi. Wannan ibtila'i da ya faru, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mun zauna mun yi tattauna da mutane na wannan gari, kuma na ji dukkan abubuwan da suka faru, wanda na gani ban sani ba sai shekaran jiya da safe na samu labari. Ban san abin da ya faru ba, kuma na so yanzu wannan gari a wannan dare, amma dare ya yi har wajen ƙarfe 3 na neman a tara mana mutane, lallai sai na shigo. To Allah ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Kuma muna so mu sanar da ku, in Allah da gwamnatin jihar Kano, wacce ku kuka zaɓe mu, ko kuka fito kuka tsaya kuka kare mana akwatin, haƙƙinmu ne mu tabbatar mun kare rayukanku da dukiyoyinku. Abin da ya faru ya faru, amma gwamnati tuni ma na sa kwamiti a bincika, a duba, a ga me ya faru. Kuma duk abin da za mu yi, in Allah ya yarda za mu yi, mu tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen irin wannan rigingimu da suke faruwa. Na samu labari wajen shekaru 30 kenan ana fama da wannan matsala guda ɗaya akan wannan abu. Kuma na ce a kirawo min hukumar ita wannan jami'a ta Bayero da su jami'an tsaro da kuma su kansu shugabanninku, domin a zauna a tabbatar cewa an daidaita yadda ya kamata. Kuma na ba da umarnin a dakatar da duk wani abu wanda zai kawo wani ko a rushe ko a yi wani abu wanda zai tayar da al'umma. In Allah ya yarda za mu yi duk abin da za mu yi. Kuma matasa, muna ƙara yi muku addu'a, kuma muna ƙara tabbatar muku cewa duk abin da za mu yi mu kare ku, mu kare martabar ku, mu taimake ku, in Allah ya yarda za mu yi shi. Waɗanda suka ji raunuka, muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya. Muna ba da umarni su ma lalle lalle a tabbatar da cewa an ɗauki nauyin lura da su. Haka dukkan iyalai, wanda ya tafi ya tafi, ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai mamaci ne, kowa da hanyar da Allah ya zai tafi. A yi musu addu'a. Kuma nauyinku, nauyin iyalansu, matansu da 'ya'yansu wanda suke da aure da iyali, mun yi magana, ya Allah da za mu ɗauka.
Na gode sai.